Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da zuwa sashen tatsuniyoyi wanda yake zuwar muku daga wannan channel namu mai suna Nishaɗinku TV. Fatan za ku danna mana alamar subscribe, sannan za ku danna alamar ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana share ɗin wannan channel ɗin namu. Mun gode sosai. A yau mun zo muku da labarin wani sarki da wani mutum mai gaskiya. An yi wani sarki wanda ke mulki a ƙasa mai arziki da mutane birjik. Saboda arzikin talakawansa yana samun haraji mai yawan gaske. Baitulmalinsa yana cike da kuɗi. Ma'ajin baitulmalin wani mutum ne mai gaskiya mai nagarta na gari. Kowa ya tabbata yana riƙe da amanar sarki tsakani da Allah, baya finci. Ana nan ran nan sai ma'aji ya kwanta ya mutu, mutuwar fuji'a don ko ciwon kai bai ba. Nan da nan sarki ya sa aka kwaso muƙullan ɗakunan kuɗi na baitulmali daga aljihun ma'aji ya riƙe a hannunsa. Aka yi wa ma'aji sutura, aka yi zaman makoki. Kwana 3 sarki bai zauna a majalisar ya yi mulki ba, sai karɓar gaisuwa ake masa, don kuwa mutuwar mutum irin wannan babban rashi ne. Bayan an ƙare zaman makoki, sarki ya shiga tunani mai zurfi inda zai sami sabon ma'aji mai kyawun hali kamar wanda ya mutu. Ya yi ta saƙa a zuciyarsa, duk ƙasarsa bai samu wanda ya dace ba. Ya waiwayi majalisarsa ya ce kowa ya tuna ko zai iya samo mutumin da ke da hali irin na ma'aji marigayi. Ba su samu ba. Wani shehun malami mai nutsuwa da sanin halayen mutane ya ce, "Ɗan sarki ya daɗe, shela za ka sa a yi duk ƙasarka, ka ce kana neman wanda za ka naɗa ma'aji, duk mai so ya zo. Ka sa ranar ganin su, in sun zo sai ka shige shigifar ƙarshe ka zauna. A sauran shigifin nan 11 kuwa ka sa a ciccika ganguna da kuɗi a bar su a buɗe. A ajiye a kusa da ƙofar kowace shigifa, a kori kowa daga saurayen, a bar gangunan kuɗin a buɗe kurum." Sarki ya sa aka yi shela inda mai son aikin ma'aji za a bashi. Aka sa ranar da sarki zai gama sannan. Da rana ta zo, masu neman ma'aji suka cika ƙofar fada maƙil. Zuwa can da hantsi sarki ya fito, amma sai ya zauna a shigifar ƙarshe. Tsakaninta da ƙofar shiga akwai shigifu 11. Majalisar sarki suka shiga suka yi gaisuwa, sannan aka turo sallama. Aka ce ya nuna masu son a yi musu ma'aji hanya, amma ya gaya musu hanyar da suka bi ba za su koma ta kanta ba, ta ƙofar bayan gida za su fita. Da shigarsu shigifa ta farko wadda ke kan gaba, ya ƙyalla ya ga kuɗi sai ya sa hannu ya dintsa, ya ɗora aljihu ce, sauran kuma duk suka dintsa, sai mutum ɗaya ne kurum, domin sun ji wai ba za su komo ta nan ba, kada su bar banza. A shigifa ta biyu ma haka, a ta uku ma haka, har aka kai shigifa ta 11. Lokacin da suka shiga gaban sarki da ƙyar suke takawa don nauyin kuɗin aljihunsu. Da suka shiga suka faɗi suka yi gaisuwa, sarki ya amsa ya yi musu maraba. Sannan tsohon malamin nan ya miƙe daga cikin jerin 'yan majalisa ya ce, "Sarki yana muku maraba. Duk kun san abin da ya tara ma'ana, wato sarki ya yi babban asara ne ya rasa ma'ajinsa managarci. Shi ne sarki ke so ya samu wani mai nagarta kamar sa daga cikinku. Amma babban abin da zai nuna nagartar halin mutum shine iya rawa. Saboda haka duk cikinku mai son wannan babban matsayi cikin ƙarƙashin inuwar sarki sai ya tashi yanzu ya yi rawa, sarki ya ga takawarsa." Mutane fa sai mutsu-mutsu suke yi, ba su iya yin rawa saboda nauyin kuɗi. Wanda bai ɗebi kuɗin nan ba shine kaɗai ya miƙe, ya yi ta taka rawa har ya gaji ya zauna. Malami ya zo gaban sarki ya ce, "Ran sarki ya daɗe, wanda ya yi rawan nan shi za ka naɗa, domin shi ne kaɗai amintacce. Sauran ba wai ba su iya rawa ba ne, a'a, aljihunsu ne ya yi musu nauyi saboda kuɗin da suka sata a shigifu kafin su iso nan gare ka. Duk ɓarayi ne, ba su isa a ba su amana ba. Shi ne kaɗai a cikinsu bai saci ko anini ba, ko da yake an gaya musu ba za su fita ba ta inda suka shigo. Duk da haka ya haƙura saboda gaskiyarsa." Nan take aka naɗa mai rawa ma'aji, su ko waɗancan sarki ya ƙwace kuɗinsa ya kore su. Saboda haka komai za ka yi kai gaskiya. Wannan shine ƙarshen labarin nan namu mai taken Sarki da Mai Gaskiya. Fatan za ku danna mana alamar subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan za ku yi mana sharing ɗin wannan channel ɗin namu. Mun gode sosai.